Mahukunta a ƙasar Iran fa sun samu gagarumin nasara a biyo bayan rataye wani babban maci amanar ƙasar wanda ake kira Vadi. Vadi ya kasance wani babban injiniya ne na nukiliya wanda yake aiki a sansanin makamashi na ƙasar Iran na ƙarƙashin ƙasa. Sai dai ya bayyana maci amana ne ga ƙasar, inda aka tabbatar da cewa ya siyar da bayanan nukiliyar ƙasar Iran ga ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad, inda aka tabbatar da ya samu ganawa da jagororin ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad sau 5 a ƙasar Vietnam a baya-bayan nan. Sai dai ƙasar Iran fa a baya-bayan nan ta kama shi da laifi, inda a cikin yaƙin kwanaki 12 nan da ya gabata shine ya fitar da wasu sahihan bayanai wanda suka kai ga kisan wasu manya-manyan scientists wanda suka kasance masu matuƙar ƙwarewa a cikin sansanin har hada makamin nukiliya na ƙasar Iran, wanda zuwa yanzu aka samu salwantar rayukan waɗannan mutane sakamakon bayanan da ya aikewa ga ƙungiyar Mossad ta hanyar layin karta kwana wanda ƙungiyar ta tanada, inda aka biya shi maƙudan kuɗaɗe fa da kuɗaɗen cryptocurrency ta hanyar amfani da yanar gizo. Sai dai a cikin binciken da ƙungiyar Iran da mahukuntan Iran suka zafafa na kama 'yan leƙen asiri, sun sami Rebecca Vardy da babban laifin cin amanar ƙasar Iran. Kasancewarsa Bayahude ɗan asalin ƙasar Iran kuma mazaunin ƙasar, ƙasar Iran ba ta wata wata ba gurin zartar masa da hukuncin kisa ta hanyar rataya a baya-bayan kawo ƙarshen yaƙin kwanaki 12, inda yake cikin mutum bakwai da aka rataye a ƙasar ta Iran a jiya, yayin da hukumomi suke ƙara zafafawa gurin aiwatar da dokar kisa ta hanyar rataya ga dukkan maciya amanar ƙasar ta Isra'ila. Sa'id Jalili, wani tsohon ɗan gwagwarmaya sananne kuma wanda ya fito takarar shugabancin ƙasar Iran a baya, bai yi nasara ba. Jalili akan tattaunawa ci gaba da tattaunawa akan shirin makaman nukiliya ta ƙasar Iran, Jalili ya ayyana cewa Allah ya aiko wa da ƙasar Isra'ila mahukuntanta da ma 'yan ƙasar baki ɗaya annabi, wato yana magana ne akan Annabi Musa, yayin da lokacin da ya tafi ganawa kwana 40 da Ubangijinsa a dutsen Sinai, mahukunta wato 'yan ƙasar Isra'ila sun kasa jurewa dawowa annabin nasu da saƙon Ubangiji, inda maimakon haka sai suka juye zuwa bautar ɗan maraƙi. Wannan babbar cin amana ce ga Ubangijin ma da ya halicce ka. To kasancewar wannan babbar cin amana da da suka nuna ga Ubangiji, ya kasance an ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da mutanen Iran akan dakatar da shirin mallakar makaman nukiliya. Magana tana kan teburin tattaunawa, amma makiya sun zagaye sun kawo hari cikin ƙasar Iran. Jalili ya ci gaba da cewa mahukunta a ƙasar Iran sun tsaya tsam sun fuskanci makiya, kuma Allah ya ba su gagarumin nasara inda suka yi rinjaye akan makiya. To sai dai kuma daga baya-baya kuma sai ga wasu muryoyi suna ƙara bayyana akan a dawo kan teburin tattaunawa. Jalili ya ce wannan fa abin a tsaya a duba ne, domin zai wahala a sare ka sau biyu a lokaci guda sannan ka ƙara miƙa hannu a karo na uku domin a ƙara saranka. Amma a cikin wani ci gaban daban kuma, masu sanya ido a cikin mahukuntan Hamas sun ayyana cewa zuwa yanzu an samu mutuwar mutum 20 a jiya sakamakon kama wasu motoci guda huɗu ana yin safarar kayayyakin da ke cikinsu. Ma'ana an zargi mahukunta a ƙasar Isra'ila ko kuma sojojin ƙasar Isra'ila da haɗa kai gurin satar kayan agajin da ake rarrabawa a Gaza, inda a jiya aka samu wasu motoci guda huɗu a wani yanki a cikin Gaza ana ƙoƙarin safarar kayayyakin da suke cikin motocin zuwa wani guri wanda ba a bayyana ba. Sakamakon ɓallo shirin nasu, ba sojojin da ƙasar Isra'ila sun buɗe wuta inda aka samu halakar mutum 20 a jiya ƙoƙarin juyawa motocin da suke yi a cikin yankuna na Gaza. So amma a nan gida Najeriya fa an zargi wani sabon ɗaukar aiki, wani sabon sojan ɗaukar aiki ya kashe wani ɗan sanda muris har lahira a jihar Taraba da ke cikin garin Jalingo da ke jihar Taraba. Lamarin da ya biyo baya ne inda mazauna yankin suka kirawo ɗan sandan a kan rikicinsu da sojan. Sai dai bayan da zuwa ɗan sandan abin ya juye zuwa tarzoma, yayin da sabon sojan ake zargin ya caka wa ɗan sandan wuƙa a cikin garin na Jalingo, inda hukumar 'yan sanda na Jalingo suka tabbatar da faruwar al'amarin ajiya, inda zuwa yanzu dai sojan ana riƙe da shi a hannu, yayin da shi kuma ɗan sandan tuni rai ya yi halinsa.